Alaikum warahmatullah. Shugaban rundunar Civil Defense na jihar Gombe da sauran mukarrabansa, muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. Muna tare da babban malaminmu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin
Babban malami, uba kuma.
To na babban malami kuma uba a wannan tafiya, mun kawo ziyara ta musamman.
A kira mini wannan nawa malam alkawari da Allah Habibu ya kawo records ɗin nan, duk da yake na ba su malam.
Kuma babban malami, bayan haka kuma babban kwamanda na Hizba ta jihar Kano.
A'a, ni ban yadda ba.
To.
Ta Najeriya.
To.
Allah.
Haka har da Sokoto da Kebbi.
Ah.
Ka ci gaba da bayani.
Ah, to.
Ka ci gaba da bayani.
Dan kenan kana dan tambaba.
Na.
Muna notin fa.
Wannan ziyara ta musamman ce, musamman ganin alakan ayyuka na wannan hukuma ta Civil Defense. Yadda muka sani, aiki ne wanda yake na kare haƙƙin wato 'yan Najeriya, haƙƙinsu da abin da suka mallaka da su gaba ɗaya. Sannan kuma da ƙoƙari na kawar da dukkan wasu abubuwa na ɓata gari da ayyuka na baɗala. Musamman Civil Defense ta jihar Gombe, mun ga irin ayyukan da ta yi. Wancan kwamandan da ya tafi da wannan kwamanda da yake kai, duk sun zo sun yaƙi wannan ayyuka na baɗala, kusan irin yadda Hizba take ƙoƙari a jihar Kano. To haka ya sa muka ga ya kamata a kawo wannan ziyara domin ƙarfafa juna gwiwa, musamman malam ya bada shawarwari, sannan shi kwamanda shi ma zai bada shawarwari, kuma zai bayanin abubuwan da suke faruwa a jiha. Malam ya yi nasiha, su kuma su yi nasiha, sannan kuma su amfani da doka. An kawar da wannan baɗala. To muna yi wa dukkan al'ummar da suke tare a nan wato sallama. Kashi abin kashi na biyu. Yanzu za mu gabatar da malam ya yi jawabinsa a taƙaice, sannan daga baya sai mu ji bayanin na shi kwamanda. Akar makalla.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda Dr. Muhammad Lawan ya gabatar, mun kawo wa Commandant Muhammad Bello Mu'azu, Commander, State Commander na Civil Defense jihar Gombe.
Yana farin ciki malam.
Da wannan ziyara da muka kawo masa domin ƙarfafa masa gwiwa bisa aikin da ake yi na tabbatar da zaman lafiya da tsaro a wannan ƙasa tamu Najeriya. Hakika aikin tsaro da aikin tabbatar da zaman lafiya da gyara tarbiyyar mutane da kuma sa su bi doka ba abu ne mai sauƙi ba. To amma Allah ci ikonsa, ana samun jajirtattun mutane da suke tsayawa suke ba da gudunmawa wajen wannan aiki. A 'yan Hizba, kwamandan Hizba da shi Dr. Muhammad Lawan, shugaban kwamitin ɓangaren da'awa, suna gaya min irin haɗin kai da suke samu daga wannan ofishin naka da kuma joint operation da ake wasu lokuta ko a task force a haɗu a aiki baki ɗaya. Wannan yana ƙarfafa wa Hizba ɗin gwiwa kuma yana ƙara nuna cewa ana samun ci gaba a jihar Gombe, kuma laifuffuka da sauran yunƙurin yin laifin yana raguwa sosai, musamman tsakanin matasa da muke da matsala da su wasu lokuta idan ba samu kyakkyawar tarbiyya ba. Saboda haka mun zo wannan ofishin naka ne domin mu yaba maka, mu ƙarfafa maka gwiwa cewa a ci gaba da juriya, a ci gaba da haƙuri. Kowa a cikin aikinsa yake samun aljanna ko wuta. Wannan aikin namu da a cikinsa za ka sa ɗan kasuwa wutarsa da aljannarsa tana kasuwancinsa, malami wutarsa da aljannarsa tana malantarsa, jami'in tsaro wutarsa da aljannarsa tana cikin kakinsa da kujerarsa da mukaminsa. Waɗannan kujeru duk da muke kai kujeru ne kamar na aski, yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Muna cewa lau damar da gairi kama wasala ilaika, da abin zai dawwama a hannun wani da kai ma ba za ka samu ba. To kowa kuma shi tarihi la yarham, tarihi baya yafe wa mutum. Abinda mutum ya dasa sai an faɗa. Mutum ya yi kirki za a faɗa, in ya yi rashin kirki za a faɗa, in ya yi daidai za a faɗa, in bai daidai ba za a faɗa, kuma ba za a manta ba. Ko sun manta, labarin da ya fara isa wa mutum mai kyau to a kansa za a ɗora. Haka labarin da ya fara bazuwa mara kyau a kansa za a ɗora. Kuma wannan shaida ita Allah yake karɓa. Shaida wurin aiki ta fi kowace shaida hatsari.
Cewa waɗanda suke ƙarƙashin ka da wanda kake aiki da su, ka yi ƙoƙari su yaba da abin da kake yi. Wannan shine shaidar da ko mutum ya mutu za a ce shaida ta farko da za a fara karɓa ta waɗanda suka fi kusa da shi. An wuce da gawa, sahabbai suka yi mata kyakkyawar shaida, Annabi ya ce wajabat. Aka wuce da wata, suka yi mata mummunar shaida, ya ce wajabat. Suka ce, ya Rasulallah, ka ce wajabat akan wannan gawa da muka yaba, ka ce wajabat akan wannan da muka soka, to me yake nufi? Sai ya ce, wanda kuka ce masa mutumin arziki, ai arzikin kuka gani. Wanda kuka ce masa mutumin kirki, kirkin kuka gani. Saboda haka Allah ya karɓi wannan shaida taku, ya wuce da shi aljanna. Wannan ku da kuka ga mummuna kuka ba da shaida akan mummunan, to mummunan yayi, dan da bai an gani ba da ba za a faɗa ba. Shi sa aka ce in mutum zai mummuna ya suturce ta, in zai kyakkyawa ya bayyana ta, sai ya zama tsakaninka ne da Allah. Ko mutum yana laifi, in yayi a fili, to jama'a za su gani kuma za su ba da mummunar shaida. Ko da kuma Allah ya jarabci mutum da zai wani abu ba daidai ba, to ya aboye. An yi a fili, to zai zama abin ya zama laifi guda biyu. Saboda haka wannan runduna taka ta civil defense, gudunmawar da take bayarwa wajen tsaftace halaye da ɗabi'u a jihar Gombe, muna godiya da Commandant Muhammad Bello Ma'azu, jajirtacce, kuma duk da ya yi furfura ya fara nisa sosai, tafiya ta yi nisa, ka gani, duk da haka ne muna ƙarfafa maka gwiwa akan wannan aiki. Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya tsare mana rayukanmu da mutuncinmu da dukiyanmu. Allah kuma ya bamu dacewa a wannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana wanda ake musu rahama da jin kai. Allah ya sa da mu a ciki. Allah albarkaci iyalanmu, ya ji kan iyayenmu da suka rasu, ya kuma ƙarawa wannan ƙasa tamu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ƙara inganta mana tsaro, ya inganta mana tattalin arziki, ya ƙara kawo mana lafiya da zaman lafiya. Fitintunu da muke ji a wasu gurare, Allah kada ya kawo mana su Najeriya. Allah ya tsare rayukan mutane miliyan 200 da suke rayuwa a wannan ƙasa. Allah muna roƙon ya tsare mu da faɗawa yaƙi ko rigima addini ko ta siyasa ko ta ƙabilanci. Allah ya tsare baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina wani farin ciki da ziyararka a nan wannan ofis ɗin. I cannot express my happiness. Na yi farin ciki da na zo nan yau tsawon wata na 8, kuma yadda malam ya faɗa, na samu goyon baya a ɓangarori daban-daban, da kuma ɗaukar wa kaina cewa baɗala wadda na zo na tadda ana yi ba za a ci gaba. Kamar yadda malam zai yi muku tabbaci, kila yanzu daga cikin kashi 100 baɗala wadda ake yi a Gombe sai dai ɓoyayya. Ba bayyananne ba. A Gombe kam ba mu da wannan gurin. Kuma da yardar Allah da muka tashi tsaye, Allah ya taimaka muna, ya shigo cikin lamarinmu, mun kau da wannan. Malam, ƙazantar wannan lamari ɗin, mutane waɗanda ba sa faɗa, ya sami baka shi. Za ka duba ka gani mutanen nan mafi akasari yara ne. Malam ya sani. Muna zuwa ɗakuna-ɗakuna da shi. Ko waɗanda muke bashi ya je can duk ya da su, shi ya sani. Yara ne. Malam, ƙazantar abin, wallahi wallahi cikin waɗannan ɗakuna ake musu ciki, ciki suke haihuwa. To alhamdulillah malam, yau Gombe babu wannan.
Alhamdulillah.
Wallahi ko ka an shawarci yara su zo su yi baɗala a Gombe, to sai dai wajen Gombe.
Alhamdulillah.
Malam, bana jin don Allah in dai ka yi baɗala, ai ko ɗan gidan wani ne, in ce to shi kenan.
Allah.
Ɗan gidan wani, list ɗin da na baka.
Eh, na gani.
Babu wanda ba mu kai kotu ba. Babu ruwanmu da ɗan gidan wani ne. Wallahi malam, babu ruwanmu da ɗan gidan wani ne, ɗan gidan waye, babu ruwanmu. Babu ruwana, na ce ka a zo mini. Na ga musu malam, kar a zo mini, a bari hukunci Ya aikinsa.
ya aikinsa.
Ƙazanta ta gaba malam ga wannan aiki, ko Kano idan za a bincika da za a sami mutanen nan haka ana samun su da HIV.
Sosai.
Mu ma muna sa wannan star health status muna gani.
Banda HIV har da kuma hepatitis B, duk ana samun su da su. Sannan gwamnati bata kalli wannan baɗalar da wannan cuta as wani abu wanda zai iya ci bayan jiha ba. Aiki na ya ragu yanzu, alhamdulillah, kai mashi godiya. Wallahi yana bisa ga bani goyon baya, kuma kowane lokaci aka tashi shirye yake ya bani goyon baya. Don gaskiya daga cikin kwamiti ɗin shi kaɗai ne ya zama jajirtacce, kullum yana tsaye. Wannan bawan Allah shi ne ofisa ɗina wanda kullum yana suna haɗuwa suna aiki.
Officer. Sannu da aiki.
Malam, amma abin ban haushi, al'umma, Allah shi a shaida, malam a shaida, ba sa so.
A wannan kan an yi sanannen abu ne.
Ba sa son aikin da ake yi. Malam, ga wani ya san da shi, yan guda 22. Malam, ka gansu? Auren jinsi. A tabbatar da ka ji wannan labarin. Malam, ka gansu? Wanda ake kamawa gidajen lalata.
Inna lillahi.
Ba ku ne muka ba su ba? Masu yaran nan?
Kwanan nan a yi SC operation na police, na tura shi je ɗauko min wasu guda 37 da yaran su sun kai 40 a wata kasuwa wai Kwanar Gafan. Wancan zuwan da 'yan Hizba suka yi, suka ɗauko anduna da sanduna da waye, ce, "Malam, kana da police ko ka ba da umarni a je a kawo masu?" Kai sai suka ɗebo su gaba ɗaya da 'ya'yan. Muka zo aka dinga raba su jihohi, jihohi, jihohi.
A nan muna iya kama 40, 50. Har dai Allah ya taimake mu, wallahi malam, yanzu ya kau. Jiya ma mun samu labarin waɗanda ba su azumi ko?
Musulmi.
Eh, muna son mu je mu gansu. Mu kamo su. Don ni nuna mu duniya ne kai.
Sosai.
Nuna ma duniya ne kai, ka ga ma duniya menene dalilin ka na rashin azumi.
Kana musulmi.
Sannan wane ne mahaifinka, wane ne kakanka? Ka ga ma duniya duk musulmi, amma kai baka azumi saboda me? Saboda lalacewa. To, an samu na so many injunctions wanda hatta da ta za mu sai mun je kotu. Wasu lokuta da other time ko dare ne sai mu roƙi wani abin nan.
Lauyoyi, ai kuna da
kotu, ba ruwansu da lauya. Na ce mishi, don girman Allah ya dubi Allah, ga abin da aka gare mu yanzu, kuma ga shi weekend ne, kuma ga abin da aka kafa muna, ba mu da dama mu je sai da izinin kotu. Ya ce,
Court order.
Ka je. In ka je ka dawo zan baka. To wasu ƙalilan ne muka samun dama. Wasu kuma malam, saboda lalacewa, ana kama yaran nan za su, 'yan uwansu su shiga kotu a ba mu court injunction. We should keep away from them. Malam, Gwamnati ta lalace haka.
Duk wannan ƙalubalen dama.
But I had to challenge them. Malam, ko da na je na yi challenge, ina Abubakar? Abubakar, ran da aka zo da mu da wannan court injunction order da muka je, ni muka tadda, wallahi malam, ƙarya ne.
Bogi ce ta.
Bugi ce kawai.
Da san dai abubuwa.
Bugi ce, babu, ba da matabbaciya da tare da chief registrar na state. Babu ta. Haka kuma muka hukunta waɗannan mutane.
Malam, muna ƙalubalantar ababe da dama. Akwai wata yarinya yanzu na ce in ta zo zai maka magana, wadda gabanta aka yanke, kishiyar mamanta aka kai kotu, wai an ba da abin ganta
20,000.
20,000. An yanke mata gaba fa, malam.
Kai, wannan ba kyan gani ai.
Kar ka nuna malam, a'a, kar ka nuna malam.
Kai, ai hankali na tashi.
Wai wai tana fitsarin kwanci, malam.
Dalilin kenan.
Saboda ba yadda mace shi ne.
Kuma mijin makaho ne.
La hawla wala quwwata.
Ai ba mata, ai kotun ma yadda ta yi abin shine abin Shine abin takaicin ma ai.
Shine abin takaicin ai.
20,000, malam.
Kowa sai ta aikata ba.
Yarinya an yanke mata gaba, shikenan fa ita har abada.
An cuci rayuwa.
Amma wai 20,000 an ka.
Gaga a shari'a musulunci diyar rai ake maiwa. Diyar rai ne. Da abin da yake guda Ai shine diyar ran.
Malam, ai an halaka wannan yarinyar. To ni malam zan ɗauki wannan ƙara ɗin. In na kai malam ya kai maka. Mu kai ne kwamandan Hizba na Najeriya, ba na Kano.
A kasan mai alfarma sarkin musulmi da ya zo Kano ya raba rigimar.
Dan uwana ne.
Ya ce commandant general, to na karɓa general ɗin ba maka commandant. Saboda haka tunda ni ne, ni soja ne, kai civilian ne, to sai mu haɗi ni da kai, sai mu haɗa power. So da haka duk inda tutar sarkin musulmi take kaiwa, to shi ne general, ni kuma ni ne commander.
To malam, ka ji ko?
Eh, na ji sosai.
Najeriya kenan.
Na ji. Na ji.
Malam, mu nan kai ne kwamandan Hizba. Malam, ba kai ne ba. Malam, a ƙara taimaka mana.
Eh, insha Allah.
Idan ina nan ni shirye nake, duk wata baɗala wadda addini ya yi tir da ita, wallahi shirye nake in yi tir da ita.
Shi ma gwamna ya kamata mu ƙarfafa masa gwiwa kan haɗin kai, saboda akwai su kansu 'yan siyasan za su ta fuskantar barazana.
Kwarai, ƙwarai.
Wani babba ne a fati, wani babba ne a ƙasa, wani babba ne a mukami, za a yi ta neman alfarma.
Malam, Wannan list ɗin na gaba gare ka gashi nan.
Su ma wahala suke sha. Sannan daga ƙasar waje za su yi ta samun pressure.
To, Sun zo nan Sun zo nan akan wayannan mutum 22 saboda lalacewar Najeriya da lalacewar addini.
Su ma.
Ne na sani, I will not take much of your time. Yan America sun yi zuwa nan. So they want to take them away. Za su kai su America ma. I stood my ground, I refused them. To amma malam, saboda rashin lafiya a tattare da su. Duk wanda ke da wannan ɗabi'a ɗin na saduwa namiji da namiji, to dole ka tadda shi da curuta kala kala.
Sosai sosai. Musifa
Suna nan on record mun sa. Yaran nan wallahi daga baya, malam, sai rashin lafiyar nan ta kama taso musu. Su kama abin nan amai na jini ko kuma zagayen jini, irin kashin jini da sauransu.
Subhanallah.
Da kuma tsutsotsi.
Inna lillahi wa inna
To mu dai gwamnati bata ba mu dama ba, ga 'yan kwamiti nan nan aka zo aka yi zama, wallahi malam, har yau shiru.
Subhanallah. Subhanallah.
Based on sickness ɗinsu haka nake sakin su on bail.
To haka ya kamata. Ba za ka yi da mutum bai da lafiya. Muna godiya da wannan bayanai, kuma sun ƙarfafa mana gwiwa. Kuma kai ma muna ƙarfafa ma gwiwa.
Na amma na kusan tashi, malam.
Ci gaba da aiki. Wannan dama wannan
Malam, su malam ba sa sunan ne.
Manyan mu ne dai suke dan.
Aha, kaji ko malam.
Wannan dama akwai wannan ai. Akwai wannan abubuwan, in mutum ya zo jiha zai fuskanci ƙalubale. To idan ya ba da haɗin kai akan abin da ake so, shi kenan, ba haka ba sai dai ga takarda ta cewa an ɗaga shi an mai da shi wani guri.
To hakika.
Eh, akwai wannan shi ma ƙalubalen. To amma alhamdulillah, mutum ya bar legacy.
Amma dai na bar legacy.
Ko Ko kwana 10 kai kai abin arziki za a yi ta faɗa.
Na bar legacy. Na san na tabbatar da na bar legacy.
To kaga wannan shine
Yau malam ya sani, idan ƙarfe 9 ta yi zuwa 10, yadda ake da yanzu ba haka ba ne. Mutane sun
Gaskiya da sauƙi, an samu sauƙi.
Sun rage fita su yi baɗala da zuwa ga dama. Hotel hotel Yanzu mun zama musu abin ƙi.
Haka suke.
Gashi nan malam, mun samu cases da dama, uba da ɗiya a hotel.
Ai waɗannan abubuwan ba daɗin ji, suna nan tili. Wallahi.
Ko kuma ka ga mata aboki, aboki na a kama su da
Duk wannan wannan abin nan. Wannan abubuwan ai. Allah ya sauke.
Malam, tsakanina da Allah, akwai wadda mijinta kwanan shi 45 da mutuwa, ita kuma kwananta 35 da haihuwa. Ina ma kama su? Ba hotel ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma mijin
Samu wani a file.
Mijinta malam, abokin mamacin ne.
Karɓa. Inna lillahi.
Wanda ya neme ta abokin mamacin ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga malam, ba amana.
Kai. Allah ya sauke.
To yanzu dai Gala House Gombe babu ta.
Alhamdulillah.
Wallahi babu mushinta.
Alhamdulillah.
Babu ta, sai bayan na daga.
Dama ita ce ai mahaɗar nan ce, a ce mahaɗa guri kaza.
Malam,
Gala ita ce mahaɗa, gate ɗin ne na shigowa cikin.
Malam, ka san ko ɗakin ta? Malam, yadda ka san 'yan America suna hawan stage. Yarinya musulma, tsakanina da Allah, daga wani lokaci ko da ba. Wai idan suna son kuɗi na aure, akwai 'yan Kano da dama da su. Wai akwai wasu 'yan Kano, wai aure take so, ba ta da kuɗin aure, kuma an buga invitation, don haka bari ta zo gala a
Samu kuɗi.
A mata ajo a gala. Kuma
Gaba sai mu Haka da mu takura shi da yawa.
she's too wicked.
Yau muke Hisba Day.
Ba jaki ne ba.
A Hisba Day kuma kaɗan Hisba.
Banda tsofin 'yan Hizba.
Amma ka ja ta mutum.
A ai.
Malam, a bidiyo da bidiyo shi. Duk mu ne. Don haka ba da ciki ba.
Layi guda ne. Ina alarama? Alarama. Da alarama mu duk tsawon shekarun nan da shi muka karatu.
Allahu akbar. Malam. Assalamu alaikum. Lalle na tuna.
Haka ne.
Sosai.
Gaskiya.
Ina alarama. Shi daga Zaria yake zuwa.
Allah sarki, alhamdulillah.
Bazazzage ne. Ga Basakkwace, ga Bazazzage, ga Bakane.
Amma kuma a Ɗan kai ne a batta tsakanin Bakano da Bazazzage.
Ga Bauchi nan kuma. Eh, nan da fi, kuma kaga an haɗe yanzu ga alaramma ba. To alaramma, sai kai mana addu'a, aranta mana aya biyu.
Zan ce kafin malam aram addu'a, duk jami'an tsaron da suke jihar Gombe babu wanda suke ba mu haɗin kai sama da na civil defense.
Alhamdulillah.
Wanda ko ta wani ɓangare Ko su nema aka yi.
Shaida ta shiga. Alhamdulillah.
Lallai ba haka muna godiya da wannan karamci da ake
To alaramma, sai a sashi addu'a. Wannan kujera da yake kai, Allah ya cikin nasara, ya fita cikin nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم.